Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadri min qidari azim. Na a ci gaba da bayani akan wato Malam Salga da shi Atiku yayi a wannan littafin, yana faɗar waɗanda Shehu Malam Salga ya haɗu da su. To ya faɗi, sai ya ce wajta ma'abil waliyati saliha, ya haɗu da waliya saliha wa shaykh arifa, shekuwa wadda take arifa ce, algari kafi mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallama, Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu, wadda ta nitse a cikin mahabba annabi sallallahu alaihi wasallama, wato da Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu an, Khadija binti Muhammad, wato Khadija binti Muhammad ash-shahira bil qari'a, wadda ta yi shuhura da sunanta Khadija Qari'a, Shehatul Maghrib, wato ita ce shehuwar Maghrib ta lokacinta. Muwallifati kitabus Sayful Yamani, ita ce littafin nan as-Sayful Yamani fi dhabbi an Sayyidi Ahmad Tijani, wato takobi na Yaman, wato wanda yake kariya ga wato martabar Shehu Tijani radiyallahu anhu, ta yi raddi ga waɗanda suka yi wa Shehu Tijani wato wani su'ul adabi. Wa hiya waliyatun haqqan, wato ita waliya ce tabbas, inda hal ismul a'azam, wato ismul a'azam yana wato ainihin wurinta. To irin wannan ismul a'azam din ba a samun sa da cewa hadisi sahihi, wannan bai inganta ba, wannan ya inganta, ta hanyar tsarkake zuciya ne. In zuciya ta wanku, sai Allah ya jefa wannan hasken, shine ismul azam. Wa inda ha ba wai wani suna ne da ake faɗa a baki ba, haske ne Allah yake jefa shi a cikin zuciyar mutum. In ya nufi abu, to da nufin Allah yake nufin abu, sai abin kawai ya kasance kafin ya roki abu, sai a ce yana da ismul azam. Wa inda hasirrul mudalsam, tana da sirri abun ɓoyewa wanda ba a faɗarsa. Wa da'iratul ihadati, da sirrin da ake ta da shi da'iratul ihadati, gairu zalika, kama akhbarani bi zalika Shaykhul Muhtar Shinji'i, kamar yadda Shehu Muhtar Shinji'i ya bani labari, inji shi Atiku. Wa walad hal arif billahi Muhammad Ali Harazimi, da ɗanta wato arif billahi wato Muhammad Ali Harazimi, wanda Shehu Atiku ya faɗe shi a cikin tarjimar wato Malam Mijin Yawa da ya faɗe shi. Ita ma'ati biha, yace na haɗu da ita am 1353, shekara ta 1353, waje dan 1943 ko da biyu, ko da biyu haka, lokacin ana yaƙin duniya kenan. Hina mururi habina, lokacin da ta zo wucewa ta wurinmu, ta ƙasarmu ta Kano, wala zamta ha mulazamatan ta matan, yace shi Atiku yace ni ma na aboce ta, na lazamce ta lazamta cikakkiya. Wadda atlibi da abatin, wato ta yi min addu'o'i da yawa, adat alayya barakatuha, wadda albarkata ta dawo wato a gare ni. Wa basharatni bi umurin, ta yi min bishara da al'amura, lokacin shi yana almajiri, ai za ka samu kaza, ai za ka zama kaza, ai za ka ga kaza, duk ta dinga gaya masa. Ana lahafi hadhihi dariqati, ko wato waɗanda nake tare da su a cikin, wato wanda zan kasance tare da su a cikin wannan ɗariƙa. Fa zahara misdaqu zalika, ya ce ko gaskiyar wannan sai ya bayyana wato gare ni. Walamma ahbartu Sheikh Muhtaru Shinjidi bil tima'i biha, lokacin da na ba Sheikh Muhtaru Shinjidi labarin cewa zan haɗu da ita, a naƙani na ce na haɗu da ita, ai mun haɗu da Sayyida Khadija Qada, ai ce a naƙani, sai ya rungume ni ƙa'ilan yana cewa ya afi tastahiqu, ya kai ɗan uwana, ka cancanta an yi tabarraka bika, a nemi a yi tabarruki da kai, a nemi albarkarka saboda ka haɗu da ita, ba dan kai kanka ba, dan haɗuwa da ita kawai ma yake nufi. Wa ƙala, sai ya ce tilka imra'atun qara'at baban minal wilayati, yace kaga wannan matar mata ce da ta je ta ƙwanƙwasa ƙofa daga cikin ƙofofin walitta. Wannan babban lamari ne, babban aiki ne. Lam ya qara'ahu rajulun bil magharibi fi zamani, ya ce kai ba wani ɗa namiji ma a Maghrib gaba ɗaya a cikin zamaninta da ya je ƙwanƙwasa wannan ƙofar. Har mazan ma duk ta sha gabansa a wannan lokaci. Inda hal ismul azam, shi ma ya kaya masa, yace tana da ismul azam da da'iratul ihadati. Wa kanat tajtami'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ya qazatan, yace tana haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wa sallama kiri-kiri. Wa kazalika tajtami'u bi sayyidina at-Tijani ya qazatan, kuma tana haɗuwa da Shehu Tijani kiri-kiri.
Babu kuma wata magana bayan wannan, komai ya riga ya ƙare. Sai dai ta zauna ta huta. Wa qala li aidan, kuma ya faɗan ya ce kuma kullu ma ahbartuka bihi min munaqibiha, ice kai da abin da na gaya maka na darajojinta, aura aita ko ka gani ma da idanka, fa hiya fauqa zalika, ita ta wuce nan wurin ma. Wacce tam to kaga yana magana Khadija Qadi'a, sai ce wacce ma abi shehi Alfanu, ya haɗu da Shehu Alfanu, shi ɗan uwan Alfa Hashim ne. Wa akhadha anhu al-izna al-mutlaqa, ko kuma ɗa ne wurin sa Alfa Hashim, wato ya karɓi izini mutlaqi daga gare shi. Wa ba'd al-asrari, da shashin asrari, wa gaira ma zakarna, da wani abin da muka wato faɗa. Wa shahida lahu kasirun minhum bil khususiyyati, da yawa daga cikin su suka yi masa shaida yana da khususiya, wal wilayati, da wilaya. Suka ce masa kai ai kana da walitta, suka gaya malam, wato malam Salgadin. Ba'aduhum tasrihan, wani a cikin su kirikiri ya ce ai kai waliyi ne. Wa ba'aduhum talwihan, wani kuma ishara i. Wala ku karamatun kasiratu, ya ce Shehu Malam Salga yana da karamomi masu yawa. Wa min akbariha ittiba'us sunnati, mafi girma daga cikin ta bin sunna. Wa kana mujabud da'awati, ya kasance yana da mai wato mujabud da'awati ne, in yi addu'a hatman sai kaga ta tabbata. Wa min ma jarrabna min karamatihi, wato yana daga abin da muka jarraba wato nan karamominsa. Inna man atahu li hajatin, duk wanda izo shi Malam Salga da buƙata, yuridu an yad'u lahu, yana so ya masa addu'a akan wannan wato buƙata, bi husuli ha ta biya. Fa bi mujarradi julusihi, yana zama a gabansa, yad'u lahu bi aini tilkal hajati, sai ya masa addu'a da wannan ainin buƙatar da ya zo kanta. Mace ce tana zuwa, in ta durƙusa a gabansa ba ta haihuwa, ta zo ta ce masa tana neman haihuwa, tana durƙusa, ina gajiya, ba gajiya, Allah ya baki da, Allah baki haihuwa da zuriya. Haka yake yi. Ni ma na taba ganin irin wannan a wurin Shehu Harazimi, na taba gani, gaskiya ne. Wa min ma jarrabtu, na'am, wa min ma jarrabtuhu min zalika, ni ma na jarraba wannan, annaka idza takallamta bi hadartihi bi qadirika, in kai magana a gabansa a cikin zuciyarka, yujibika bi ainil muradi, sai ya amsa maka da wato da wannan ainihin wannan maganar da kai, sai ya baka amsa. Wa gairi zalika, da wani wannan. Shi ma ki a tikun wannan ta zo ta kasance wani almajirinsa shi ma ya taba gayan irin wannan. Ya zo ya zauna a gabansa, ya aike shi, ce je ka kan kaza, ya je ka masa, sai ya turo ya ajiye abin a gabansa. Yace sai na zauna, ya ce kawai sai na shiga wani tunani, ina cewa ah, wai yanzu haka Allah yake baiwa ga mutum, sai ka ga mutum Allah ya yi shi waliyi ƙudubi babba irin wannan. Sai ya ce ina faɗar haka, sai ya ce eh, sai ce da ni eh, haka ne, har in Allah ya maka baiwa sai ka haɗa ka da su ma kuma kaga ka zauna da su. Sai ya gaya masa haka, shi wannan shi yake gaya min wannan, suna ya ce suna tare da shi. Ka gani, sai ya ce in tafa bihi kasirin, ya ce da yawa daga cikin mutane sun amfana da shi. Wa min akbari talamizihi, daga cikin manyan wato almajiransa, zai faɗi almajiransa, sihiruhu shehuna Abu Muhammad, wato sirikinsa shehunmu Abu Muhammad al'alim Mahmud bin al-Hasan, sirikinsa Mahmud bin al-Hasan, wa Shehu Abu Abdullahi, da Shehu Abu Abdullahi Muhammad Sani, shine Shehu Muhammad Sani, wato wa Shehu Abu Muhammad al-Alim Hasan, da Shehu Abu Muhammad Malam Hasan, wal Alim Abubakar Lafiyagi, da Malam Abubakar Lafiyagi. Wa'annan to kuma wa'annan ba ma Hausawa ba ne. Wal Alim Bako, da Malam Bako al-Mulaqabi bi Sufi, wanda ake ce masa Sufi, rahmatullahi alaihi, Allah ya ji kansa. Wa sahibahu al-Alim Ahmadu na Barde, wato wa sahibahu al-Alim Ahmadu na Barde, da wato sahibinsa Ahmadu na Barde, wa sahibahu al-Alim Muhammadu bin Gwaggo, wato Malam Mahmud dan Gwaggo, rahmatullahi alaihi, wal Alim Muhammadu bin al-Alim Ibrahim, wato da alim da malami Muhammadu dan Malam Ibrahim, Hafizul Qur'an, mahaddacin Alqur'ani, Malam Muhammadu dan Malam Ibrahim. Wal alim Muhammad Rafa, da Malam Muhammad Rafa, shi ma wannan abokinsa ne. Wannan nanan wannan wanda yake kakansu Malam Umaru Zodo. Wal alim Muhammadu Inuwa, da Malam Muhammadu Inuwa, Imamu Zawiya, malam yawa baban Malam Sadiq, wa gairuhum, da waninsu mimma la yuhsuna, wanda ba za a iya iyakance su ba. Wa kulluhum ulama'un, dukkaninsu malamai ne, nuqadun, masu jinjina ilimi, jahabizatin, wato waɗanda suke manya-manyan wato malamai, mudarrisuna, masu koyarwa, mujtahiduna, masu ƙoƙari ala iqamati dini, a bisa wato tsaye da addini, wa ihya'us sunnati, da tsaye da sunna, wa idfa'ul bid'ati, wato da kuma wato bici wato ainihin biɗa. A'anahumullahu, Allah ya taimake su, wa dawwala amarahum, wato na'am, ya tsawaita rayuwarsu. Wayannan duka sannan suna nan. Malam Rafa ma yana nan, shine ma wanda iwa wato ainihin Malam Salgan ma sallah da ya rasu kware kuwa ko shi aka ce an kawo mota nan ma a ɗauke shi ko aka ce bai taɓa hawa mota ba, bai taɓa hawa mota ba. Da aka zo aka kawo mota aka buɗe, aka ce sai ya juya ya ba direba ba ya zauna. Aka ce alhamdulillah, Allah sarki. Sai da aka ce ai ba haka ake shiga ba. Shine aka ɗauke shi aka kai shi ya masalla, ya ma wasiya, ya ce wasiya, ya ce shi zai masalla. To suna duba irin wannan taƙawan ne. Idan mutum mai sai su duba su ga in na mutu to wane ne zai mun sallah. Ba haka kurin ake faɗa ba. Taƙawa wannan in ya ce Allahumma, in ya tara mutum 1000 ya ce Allahumma aghfirhum, duka gaba ɗaya ya yafe musu. To irin sai ka ce shi za su yi min sallah. Ba haka kurin mutum ya ce wane ne zai man sallah ba, bai san makamar abu ba. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu albarkacin su. Alhamdulillah, ayi addu'a.